Baba Suda, Sarkin Labari.
Ana ta fama da zazzaɓin malaria, sai kuma ga wata shi ma ya yi nasa zazzaɓin kusuful kamari.
Kai, wallahi ban da labari.
To amma fa sai dai a yayin da ƙasar Saudiya aka kwana ana ta sallah da addu'o'i iri-iri.
صلاة الخسوف يرحمكم الله.
To mu a nan haka, wai mutane suna ina ne, watan ya kusufin cikin dare gari shiru ba zikiri babu addu'o'i bare ai salloli kowa yana ta sharar bacci. A wani ɓangaren kuma a yayin da aka koma hutun makaranta a Litinin, gwamnatin Kano ta ce a hirɗin malami mai mugun duka ga ɗalibi.
Ban mai da ai duka ba gaskiya, babu duka a makarantu yanzu.
To karkaji ko kuma ki ji an ce ba duka da za a gyara bulala ko a je a ɓallo reshe, yanzu kuma a koma ana ba da gwale-gwale.
Akwai hukunci a kansa gaskiya, hukunci ba zai ƙyale shi ba.
To kowanne irin hukunci za a yi wa malami mai mugun dukan da ba da gwale-gwale ƙazami? Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mai laƙabin Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki, kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da sabuwar majalisar shura domin ba da shawarwari da nusar da gwamnati musamman ma a fannin addini da ci gaban al'umma, wacce wazirin Kano Sa'ad Gidado zai jagoranta. A nan kuma hukumar ɗa'ar ma'aikata ta jihar Kano ta gargaɗi dukkan sabbin jami'an da aka naɗa da waɗanda aka tura zuwa wasu ma'aikatu ko hukumomi da su gaggauta bayyana kadarorinsu ko kuma ta ɗauki mataki a kai. Sai kuma hukumar shari'a ta jihar Kano ta ƙaddamar da kwamitoci guda 8 na malamai waɗanda za su riƙa ziyartar hukumomi da makarantu da kuma kasuwanni da sauran wurare domin faɗakar da al'umma ɓangarori daban-daban na rayuwa. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda zazzaɓin malaria mai zafi ya sa wata kaka ta je maƙota ta tada husuma wayan kama mata jika.
Za mu fara da ra'ayin Ɗahiru Ta'u Barkum. Suda gaskiya wannan lamari bai yi daɗi ba, muna fatan gwamnatin Kano za ta kai wa wannan yanki na Gaida gudunmawar kayan feshin maganin sauro, domin a yi maganin wannan sauro da yake ƙoƙarin haddasa fitina a wannan yankin. Khalifa Yalo Kura cewa yake, wannan sauro bai kyauta ba, gashi ya haɗa faɗa har da zargin maita a ciki. Fatanmu dai Allah ya raba mu da aikin da na sani. Baba Suda, wannan shi ake kira ana wata ga wata. Ai mu ma makamanciyar hakan ta taɓa faruwa a unguwarmu, yayin da har yanzu ake shari'a ta ƙi ƙarewa. A saƙon Princess Nana kenan. Baita Abubakar Dotsa cewa yake, to fa ikon Allah kenan. Baba Suda, shi yasa ni duk irin wannan jita-jitar nake yin watsi da ita. Bari mu karkare da saƙon Auwal Yusuf Tal'udu, inda yake cewa, Subhanallah, har yanzu wannan al'adar ba a rabu da ita ba.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda a yayin da mutane suke ta fama da zazzaɓin malariyar sai kuma gashi shi ma wata ya yi nasa zazzaɓin kusuful kamari cikin dare a ranar Lahadi. To amma fa sai dai duk ba a nan gizon yake yin saƙar ba, saboda shi zazzaɓin watan aya ce ga duniya gaba ɗaya, kuma alamu ne na alƙiyama, don idan bai warke ba to gari ba zai waye ba. Kaga kenan akwai yiwuwar za a yi dare guda biyu.
Mai bacci ya farka a lahira babu shiri, don haka ya sha bamban da zazzaɓin maleriyar. Hakan ya sama a duk lokacin da watan ya kama zazzaɓin mutane duk sai ai la'asar jiki ya sanyi zuciya ta rarrawa. A koma wajen Ubangiji a yi ta zaga gari ana ta istighfari, hailala da salati da addu'o'i iri-iri, ana ta nafila ba barci. Duk gari ya ɗauka gaba ɗaya, ba maza ba mata, gida da titina, kai har da ƙananan yara ma har sai watan ya warke. Shi ya sa ma ko a wannan karan da watan ya zazzaɓin cikin dare ƙasar Saudiyya ba zama ba bacci. Masallacin Makka da Madina duk gaba ɗaya haka suka yi ta sallah da addu'o'in iri-iri.
الصلاة جامعة، صلاة الخسوف يرحمكم الله.
أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر.
الله أكبر.
To bayan dai idar da sallar har huɗu ba ma suka yi akan al'amarin.
ولذا كان الكسوف والخسوف. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله، فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. ثم قال عليه الصلاة والسلام: يا أمة محمد.
Allahu Akbar, ka ji masu idan Allah, duk da dai wani kuma ka iya cewa ka ji masu abu da abunsu, to ba hakan ba ne. Shi musulunci da kuma jin tsoron Allah ba iya Saudiya, Maka da Madina ne kaɗai ake ba. Mu a nan hakan me yasa ba a yi ba, ko kuwa dai mutanen su ma yanzu sun nutse cikin kusufi irin na rayuwa. To idan ma ba wannan ba, zamani ne ya zo ilimi ya yawaita tun ma kafin watan ya zazzaɓin ake sanin dama zai yi kuma zai warke a lokaci kaza, shi yasa ba a komawa wajen Ubangijin? Ko kuwa dai ba a san ya yi zazzaɓin ba ne ana ta sharar bacci, to mutum ma idan bai san da kusufin watan ba dalilin baccin, amma dai dole duk wuya ya san an yi zafi a jiyan dan jikinsa ya gaya masa. Kuma idan da zafin zazzaɓin watan ne haddasa shi kenan aka yi dare biyun sai dai mutum ya farka ya ji shi a lahira?
Kai, wallahi ban da labari.
To ka san kusufin?
Eh to ai ina ga kamar haka ne ko?
Zazzabin wata?
Eh, kamar haka na so.
So. Dariya misali a matsayinka na musulmi an ce wata ya kusufi ya kamata kai dariya?
To Allah ya bashi lafiya.
Gaskiya ban sani ba, amma dai na ji labari, na gani a social media.
Kin san me ake yi idan watan yana zazzaɓi?
Gaskiya ban sani ba.
Wai ka san wata ya kusufi kuwa jiya?
Gaskiya ban sani ba.
To me kusufin?
Rashin lafiya kenan zamu iya cewa mu a Hausance. Sai a ga ya fito kaman yanayin dai bai da lafiya.
Ka san wata ya kusufi?
A'a.
Ka san me kusufin?
A'a.
Ka san wata yana zazzaɓi?
Ban sani ba.
To a baya dai ko a nan ɗin ba hakan ake ba. In ji wasu mutane ragowar irin na dauri da suka faɗa wa jakadiyar Maryam Ahmad Alin Manzo.
In wani ya gani zai gaya wani, kin aga za a ta tashin mutane daga bacci. Mutane mata da maza sai a zaga gari ana ta salati har da kuka. Waɗansu kuma suna yin salloli guda biyu har wata ya washe.
Ai a wannan time ɗin lokacin wata in yayi zazzaɓi gaba ɗaya yara da ƙanana huta ake, ana ta yawo, ana ta addu'o'i, ana ta roƙon Allah a ga wannan watan ya samu lafiya.
Yanzu an ce jiya wata yayi zazzaɓi, ka sani?
Ai na gani ƙwarai kuwa, ni kaina na ringa ta addu'o'i a gida lokacin har Allah ya sa na ga ya samu haskensa ya dawo, sai hankalinmu ya ƙara kwanta.
To masanin ilimin wata da taurarin Malam Ma'ul Ainaini Zubairu Kasim ya yi tsokaci a kan batun.
A cikin ilimin falaki, kusufi yana iya faruwa ne a ɗaya daga cikin darare guda uku: daren 13 ga wata, daren 14 ga wata, daren 15 ga wata. Kuma wannan kusufi yana iya faruwa ne a kowanne wata daga cikin watannin Arabiya. An so a yi sallah raka'a biyu. Sallar za ta iya kasancewa a tsakanin liman da mabiya.
Idan aka karanta Fatiha a raka'a farko, za a karanta sura mai tsayi, misali kamar Suratul Baqara, sai a yi ruku'u. Idan aka sake ɗagowa daga ruku'u, kafin a tafi sujjada, za a sake karanta Fatiha, sai a karanta sura wacce take madaidaiciya, sai a sake yin ruku'u, ma'ana tana da ruku'u guda biyu kenan. Sai kuma a tafi a yi sujjada, a cika sallah kamar yadda take. Bayan sallama an kammala raka'a biyu bisa wannan tsari, sai a yi istighfari, sai a yi tasbihi, sai a yi kuma addu'an neman tsari da kariya daga duka wani al'amari da aka sani da wanda ba a sani ba.
To su ma dai malamai irin su Malam Nura Sale Jaja ya yi nasa tsokacin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana hakika rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji, kuma duk yayin da aka ga wani abu ya same su na kusufi ko na rashin lafiya, to alamu ne daga cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa dukkan wanda yake ganin waɗannan alamatu kiyamati, ma'ana alamomin na alkiyama baya faɗa kuwa, to babu wani abu da zai mai wa'azi. Da haka idan mutane suka ga irin wannan, ya kamata su gyara halayensu, su koma istighfari da hailala da yawaita salatin Annabi, su rage ayyukan sabo, sannan kuma su koma zuwa ga Allah. Wannan shine alamomi na cewa mutum zuciyarsa yana daga cikin mu'minai wanda Allah ya zaba. Amma duk lokacin da kaga mutane sun samu kansu a cikin irin wannan wata ya kusufi ko rana ta kusufi ko wani abu, mutane su ci gaba da rayuwarsu, to alamu ne na gafala, kuma alamu ne na ci kansa na tashin alkiyama din. Da haka mutane su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah, su yi istighfari da salatin Annabi. Wannan shine Allah subhanahu wataala zai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya samu dace.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara.
Imran Musa Jahun, da ra'ayinka za mu fara, inda ka buga ajiyar zuciya. Ka ce gaskiya sai cikin dare nake samun labarin yayi kusufi, amma a jihar Sokoto ba a Kano ba. Amma da haka mun yi addu'a, mun kwanta lafiya, mun kuma tashi lafiya. Malam Musa Rafin Kuka shine ya biye masa, ya ce ni ma dai ban san hakan ba sai yanzu nake gani. Yayin da kallabi tsakanin rawuna Yasira Sani ta ce na san an yi gaskiya, amma na rasa me ake addu'a ce ko kwalala ido. Daga nan sai ta kwalalo mana idan. Ta ci gaba da cewa an ce kallonsa yana sa ciwon ido in yana cuta, ni dai na rasa abin yi kenan. Aminu Yan Hussein Magashi ya ce to ai Baba Sudani ma ina cikin waɗanda ba su sani ba, fata na dai Allah ya tsayar iya nan. Abdullahi Walizawa ciki ya ce tabɗi jan, inda ya ɗora hannu a kaya ce babbar magana, ai Baba Sudani ban ma san an yi ba, ni dai jiya ma makara ne a barci. Daga nan sai ajiyar zuciya irin karan nan babu daɗi, sai kuma ya fashe da kuka ya ce Allah kyauta. Safiyanu Mustapha ga ya ce ya Baba Sudamu a nan Najeriya ba ma kowa kan ya san wata ma ya zazzaɓin ba, kai dai Allah ya kyauta. Nazifi Nazi na ja'in ya ce wallahi yanzu nake samun labari wajen Kasuda, saboda jiya ƙarfe 8:30 tuntun na shiga gida, amma tunda ya warke daga mashasharar to ya alhamdulillahi. Maryam Ɗanliti da dariya ta buɗe, kuma na so karanta ra'ayinta da na Firdausu na Ibawa da kuma ra'ayin Munir Isiyaku Limawar Kumbotso da na Abdulaziz Adam Fage, wanda shi har da kuka sharaf sharaf. Magargare a nan saboda ƙarancin lokacin, gare ka sauran ɗinki.
To a nan kuma sai mu ce hattara dai malaman makaranta, kar ku ga an koma hutun makaranta a Litinin ɗin nan ku ringa gyara bulalai, za ku jibgi ɗalibai ko a je a karyo reshi. Gwamnatin Kano ta ce a hirɗinka malami mai mugun duka, kuma kar ka ji an ce ko ki ji an ce ba duka, kuma je a ba da ƙazamin gwale-gwale mai mugun muni. Darakta mai kula da ɓangaren makarantu a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ne ya shaida wa jakada Adam Abubakar Indallahi, lokacin da yake zagayen gane wa gwamnati yadda komawa makarantar ya kasance a rahoton 'yan zazu.
Ban mai da ai duka ba gaskiya, babu duka a makarantu yanzu. Na sa wani gwale-gwale gaskiya yanzu duka makarantu an daina, kuma kullum akan sa haka ake. So akwai kulawa sosai da ake na horo da ake ba yara, wanda shi ya kamata ce an wa yara.
To ina aka kama malamin da yake zane yaran, shi kuma ya zai?
Akwai hukunci akan sa gaskiya, hukunci ba zai ƙyale shi ba. Wannan ya danganta ga mu hukumar ilimin jihar Kano. Za a kalli mai malami yi dai me abin tukuna, a ɗauki hukunci a masa daidai abin da yi, kuma a ga masa cewa wannan abu baya cikin ka'ida gaskiya.
To ga kuma jakada Tijjani Adamu da ci gaban bitar rahotannin 'yan zazu ɗin.
A rahotannin mana 'yan zazu, to mu fafara wajen Hassan Mahmud Ya'u, wanda ya aiko mana da rahoto dangane da batun 'yan kasuwar Kwanar Dawaki 'yan shinkafa suka koka kan matsalar titi, wanda suka ce gwamnatin tarayya ta fara, amma kuma abin an bar baya da ƙura.
Sai dai ƙura ce kawai take tashi, wasu ba sa kasa ma saboda wani yana da asama, wani kuma dai abincin ma da zai tsaya ya siya, ganin wannan ƙurar ba zai tsaya ba, tsakani da Allah ba sa tsaya.
Muke kira da hukuma ko kuma kamfanin da aka bai wannan aiki ya zo ya taimaka ya dinga ɗan zuba mana ruwa a gurin.
Shi kuwa rahoton wakilin 'yan zazu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya kawo shi ne dangane da wasu matasa ke tallafa kansu kuɗin makaranta.
Amfani da ilimin da muka sani da kuma abin da hannunmu zai iya sarrafa mu samo kanmu damammakin da suka wuyata gare mu, musamman abin da ya shafi ya za a yi mu ma mu ɗora karatu mai ci gaba. Ire-ire na muna da yawa.
A gaskiya daga ƙungiyar ne na fara da kaina, sai aka ci gaba da tallafa mu har zuwa na kammala. Sannan ina wa wasu daga cikin mu ma lesson na abin da na iya.
To madalla, ni Tijjana da mu direban zazan a wannan rana nake cewa mu haɗa a gaba.
To sannu mai matasa, kuma yanzu sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, wadda za ta kawo mana me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da yadda aka kuma makarantun boko zangon karatu na farko bayan shafe tsawon lokaci ana gudanar da hutun, inda mutane ke bayyana ra'ayinsu da cewar iyaye masu biyan kayan makaranta, irin littattafai da kuma sake yunifom da ma jakunkuna da dai sauran bukatun yara, Allah ya ci gaba da dafa musu. Sai kuma wasu da ke cewar yara dan Allah ku tsaya ku yi karatu da kyau domin goben ku. Su kuwa wasu cewa suke to malamai sai a ci gaba da kula da yara da kuma ba su ilimin da ya dace. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan dakon man fetur da rarraba iskar gas a Najeriya NUPENG ta yi barazanar shiga yajin aiki daga Litinin ɗin nan domin adawa da matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na fara kai man fetur kai tsaye zuwa gidajen mai a faɗin ƙasar nan. Inda al'umma da dama ke cewar abin da Dangote ya yi daidai kuma za a samu sauƙi a ciki. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar to fa amma dai ya kamata su tsaya su tattauna domin samun mafita. Su kuwa wasu cewa suke rijiya na bayarwa amma guga zai hana, Allah ya kyauta. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum.